Na alibawa asawa tuga. Gudu rawar kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne sabo. Talukon saba da kai yana ran wani. Tuga garin mazajen zaki. Can yi Ubangida gama da baranai.
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga dambe nan tsakanin wato Bahagon Tula, wato daga ɓangare na Jamus, wato da shi da wato ainihin wato Biyun Sama'ila daga ɓangaren kudu, damben 100,000 a garin Abuja daidai kamar yadda kuke kallo. Yanzu dai ga damben nan an take tsakanin wato Bahagon Tula, shine mai jan wando da hula a kansa daga ɓangare na Jamus, wato shi kuma Biyun Sama'ila wanda ya zo ya ci gasa, wato ya bige shi aike a jihar Kano. Yanzu gashi nan an sa masa naira 100,000 a wannan gari na garin Abuja, wato FCT DD Abuja. Kamar yadda kuke kallo dai ga damban nan dai, wato gwani da gwani ne dai aka haɗu, wato mai jan wandon dai shine daga ɓangaren Jamus, kuma Biyun Sama'ila shine daga kudu, wato wancan shine Bahagon Tula kamar yadda kuke kallo, shi ma yaro ne mai zafi kamar yadda kuke kallo. Ga kuma Biyun Sama'ila wato daga ɓangaren kudu, wato kamar yadda kuke kallo ga dai damban nan. Wannan dambe gashi nan an riga an zuba shi, yanzu za a zuba, za a fafata mu ga yadda za ta kasance. Ga dai damban nan tsakanin Biyun Sama'ila da shi da wato ainihin Bahagon Tula. Bahagon Tula da shine mai jan wando. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan kamar yadda kuke kallo, wato dai Biyun Sama'ila gashi nan shine dai mai gajeren wando daga ɓangaren kudu, shi kuma wato ainihin Bahagon Tula shine mai dogon jan wando daga ɓangaren Jamus. Ga Ali Zuma dan yabo nan ya daga ayya, shi kuma dai wannan Bahagon Tula kamar yadda kuke kallo da yaro ne shi ma mai zafi, amma gashi nan dai da shi da Biyun Sama'ila fa, gashi nan fa ya fi biyu, ya bi biyu, ya bi biyu da gudu. Ga nan bi dai yana gudu a wannan dambe, ba mu sanya za ta kasance ba. Ga nan ya rufe bi da duka daidai ya ina bi fa da alamun fa shikenan bi fa, ina ganin bi ya tafi fa, gashi nan dai, amma ina dai ya ga ya gazaje, shi ma ya tsaya, ya ce a tsaya, ina ji ya ji ciwo a hannu, hannunsa ya samu matsala, ya rufe shi da duka. Gashi nan dai da bari ya ce ya busa a tsaya, tunda dai ana cikin dambe, amma ya ce a tsaya a gani me matsala a ciki. To masu kallo, kamar dai yadda kuka gani wannan dambe da aka fara shi, ga nan dai bai je tsayi ba, bai yi tsayi ba sosai, wato ainihin shi abokin dambe ya samu matsala a hannunsa, wato Biyun Sama'ila. To da ya samu matsala a hannunsa kuma gashi nan dai wato shi Ali Zuma mai gidan damben ya yi adalci, ga nan zai raba musu wannan kuɗi na wannan dambe da suka buga a wannan gida, tunda babu faɗuwa kuma ga rauni ya zo a hannu an samu matsala, amma gashi nan insha Allah rabbi yanzu yana rarraba musu a wannan guri. Sai ku saurara mu gani damba na gaba kamar yadda kuke kallo wanda za a buga a wannan gida na garin Abuja. Kada ku manta kuna da tare da Musbahu Kano YouTube naku insha Allah rabbi a wannan garin Abuja daidai kamar yadda kuke kallo insha Allah rabbi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube.
Daga ɓangaren Jamus Shagon Abata Mai daga ɓangaren kudu. Akwai damben gasa na 100,000 tsakanin Biyun Ɗan Sama'ila da Bahagon Tula Shagon Tuwo.
Bulesin yan mutanen Kaduna, sarkin noma na ga maji daɗi, maji daɗin sarkin noma na gani, maji daɗin sarkin noma na gani. Ba da kawo ni lahiya da haka Alhaji Umaru Katsina Keti wanti, Allah kawo Alhaji Aminu mai unguwa.
Ana ce kuna ba kwado, shagon dawa ba ta mai ya ce riga, shagon dawa ba ta mai shagon Mustapha, shagon dawa ba ta mai shagon Mustapha, shagon dawa ba ta mai ya yi kasa, ya yi kasa. Yaron dawa ga wani. Ko zamanin da ana yi duk abin da yake wani yana sauraron ka. Yau ba injiniya ya ma barka zuwa. Inna lillahi, ga nan ana cin kula ma kwado targaɗe rauni ka ya Allah shi kiyaye. Inna lillahi.
Amma na dambe, Allah saka da alheri. Ni ne dan gande shagon nan kwairo, shugaban samari. Baban Kiba ko? Allah ya saka ma da alheri.
Shagon lawalin Gusau.
Shagon lawalin Gusau. Dan Matawalle na jahor kura. Targade da kare Allah wanda ya shiga mana. Kashe kai.
Allah ya kiyaye.
Gawa ta kashe yaro.
To, masu kallo dai, kamar yadda kuke kallo, ga wani damba da aka haɗa tsakanin Bahagon Bahagon Mai Maciji da Sha'aike. Wato dai ba set ɗinsu ba ne, amma an fara ɗauko shi ya zo a gani yaya sun yi da Ramadan. Wato wanda Ramadan yana set ɗin su Sha'aike, kuma yanzu gashi an kuma haɗa shi da shi da Sha'aike. Wato an haɗa wannan dabin damban, za mu ga yadda za ta kasance. Ga damban nan za a taka. Sha'aike dai shine mara hula, shigo Bahagon Bahagon Mai Maciji, wato yaro shine mai hula daga wato ɓangare na kudu. Sha'aike shine wanda bai da hula a kansa. Ga dai damban nan.
Sha'aike aika musu dole bayan mai jama'a nan sani, shugaban samari na Zamfara da kewaye, ko bayan nan wannan damban na sassa ya duba ko bakwai gaba bakwai baya bakwai, Sha'aike bakwai, la ilaha illallah, bakwai na aunawa, Sha'aike ya tsare gida, bakwai na aunawa, wallahi bakwai na jinjinawa, bakwai ya jinjina, ya daga kafa, ya maida, Sha'aike na lalube, kira yake ko bakwai ya jinjina, ya jinjina, ya daga kafa ya.
To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, Sha'aike da.
Da shi da Bahagon mai maciji, ga dai damban nan. To, wannan fa dambe ya ɗau lauya don
A wurin jarumi. Alƙur'ani yana wurin jarumi. Wallahi duka yana wurin jarumi.
Allah bai
Duka yana ra'ayinsu.
Kana ina?
Ina wurin wanda Allah ya ba.
To shi kenan, Allah ba sa'a.
Amin.
Allah ba mu sa'a sa'a.
Amin.
Ni da ba ka ci zaune.
Eh, kai kana ɓangaren ina? Kana ina?
Ina sama.
Au. Yawa nawa. Ta. Sha aike. Gaba bakwai babu baya bakwai. Sha aike. Bakwai baya bakwai. Sha aike. Ayi za a yi. La ilaha illallah.
Musa mai roƙo.
Na'am.
Wancan kwanan kuna son shi muka shi ba gwanin guda san shi.
To ai shi ne wa za ka zuwa za ka so. La ilaha illallah. Ke bakwai. Sha aike. Gaba bakwai. Sha aike. Gaba bakwai. Sha aike. Wayo Allah. Alherin Allah ya kaiwa Alhaji Baban Gida ka cikan babalwa. Matasan Jamus zalla, shugaba na matasan Jamus. Sai godiya, sai na tuna da sarki Dan Isa. La haula fi sha'atin lahi.